Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridun karin kumallo. Shirin sharhin jaridu shiri ne da ya saba ɗauko wasu daga cikin labarai, sannan kuma mu tattauna da baƙin da muka gayyato. A yau a cikin shirin namu muna tare da Muhammad Pantami, wanda sakatare ne a Arewa Youth Network for the Best Society. Tare da shi muke cikin wannan zauren, kuma da shi za mu tattauna. Muna maka barka da shigowa cikin zauren namu.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, da fatan kuma an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Bari mu fara ɗauko wannan labarin da suka karaɗe duka jaridunmu na gida Najeriya. Wanda an ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunƙurin kisa da ake so a ma tsohon shugaban ƙasa na Amurka, wato Donald Trump, a wajen yaƙin neman zaɓe. Kana ga wannan yunƙurin da aka kawo mishi kisa, kamar za a iya cewa 'yan adawa ne na wata jam'iyya kenan suke ƙoƙarin kawo mishi wannan kisan don ganin kar ya samu ya wato ya kai ga ci na zama shugaban ƙasar Amurka a karo na biyu?
To, a haƙiƙanin gaskiya, a ce wane ko ba wane ba, wannan bincike ne zai nuna. Amma an ce wai alaman ƙarfi yana ga mai ƙiba. An san cewa ko a ina 'yan adawa na siyasa suna iya yunƙurin danne duk wata hanyar da wani wanda suke adawa da shi su ma. Ai, in kai ɗan adawa na ne, ni ma ɗan adawan ka ne. Dukanmu 'yan adawan juna ne. Za ta yiwu 'yan adawa ne suka shirya hari aka kai masa hari. Za ta yiwu ba 'yan adawa ba ne. Wasu ne kuma daban, maƙiyansa ne kawai, waɗanda ƙila su kuma ba siyasa suke ba, ko su kuma ba su son ci gabansa a rayuwa. To kaga wannan wani ɓangare biyu ne. Za ta yiwu 'yan adawa, za ta yiwu maƙiyansa ne kawai. To amma abun da yake ɗaukan hankali a wannan daidai wannan lokacin shine yawancin 'yan siyasar mu a nan a Najeriya sai su riƙa nuna mana cewa ai abin da yasa ake yin wasu abubuwa na rashin dacewa a siyasar mu a Najeriya, ai dan ba mu waye ba ne, ai dan ba mu san demokuraɗiyya ba ne. Kuma kullum suna nuna cewa ƙasar Amurka ita ce uwa, ita ce uba, ita ce kaka, ita ce kakan kaka a demokuraɗiyya. To ba daɗewan demokuraɗiyya a Amurka ba, ka kalli irin halin da aka yi, ɗan takara dan dai yana takara da kai ko kuma dan baka son sa, za a ce dan baka son sa sai ka kai harin ka kashe shi. Kaga a nan ya nuna mana cewa wasu ɗabi'u da muke ganin ake yi a nan ba a nan ba ne kaɗai, har a Amurka ɗin ma ana yi, da ake ganin su kamar sun waye, ba wayewa suka yi ba. Kawai mu ne muke ganin, ka san aka ce wai idan annabi daga garinka yake baka cika ganin darajarsa ba. Amma idan daga wani gari yake fa,
Za ka ga darajar shi sosai.
Yawwa, abin da yasa muke ganin kamar Amurka sun fi mu sanin demokuraɗiyya ko kuma muna ganin kamar sun fi mu wayewa, dan muna ganin kamar sun riga mu farawa. Daɗewa ina yin abu ba shi yake nuna cewa tabbas na fi wani iyawa ba. Wani zai iya fin ka iyawa. So abin da nake jawo hankalin 'yan siyasar mu a nan shine su san cewa duk wani shirme da abin da ake ba daidai ba a demokradiyya, a cin hanci da rashawa a gwamnati, ba wai a Najeriya kaɗai ake ba, hatta manyan ƙasashe irin su Amurka da Ingila da sauransu za ka iya samun irin waɗannan ɗabi'un. Yanzu ta nuna ga abin da aka yi ma Donald Trump. Don haka su daina tunanin za su kwaikwayo wani tsari daga Amurka ko daga Ingila ko daga Germany su ce wai za su kawo shi Najeriya, wai ai dan mu nan ba mu waye ba shi yasa suke ɗauko wayayye a can. Duk tsarin da za mu yi, mu duba yanayin da muke da shi a ƙasar mu, menene zai mana mafita. Dan kullum musamman yawanci 'yan siyasar mu zaka ga mutum yana da ilimi, ka ɗauka ya waye, in yana magana sai ce maka ai Amurka da Ingila ma kaza. To a ina ne a Ƙur'ani ko hadisi ko Bible, in ma kai Kirista ne, in ma kai musulmi ne, aka ce maka sai ka kwafi abu daga Amurka? Ko kuma constitution ɗinmu ya ce sai ka je ka kalli abin da aka yi a Amurka?
Kenan dai mu tsaya mu dogara da kawunan mu kenan da kuma dokokinmu, ina kamar shi zai fi kawo.
Yawwa, Mu dubi al'adunmu, mu dubi tsare-tsaren rayuwarmu, mu dubi abin da zai mana mafita, mu dogara da kanmu da kanmu da dokokinmu da yadda abu zai yi mana daidai, sai mu yi don jin daɗin rayuwarmu da al'ummarmu. Amerika ba su fi mu wayewa ba, Ingila ba su fi mu wayewa ba, Germany ba su fi mu wayewa ba, sai dai kawai akwai abin da suka fi mu da shi, akwai abin da muka fi su da shi. Ila sun fi mu da wani ɓangare, mu ma mun fi su da wani ɓangare. Shi kenan, ka ɗauka a haka.
Kamar idan muka duba shi wannan yunkurin kisan da aka yi ma so a yi ma shi wannan tsohon shugaban ƙasa na Amurka, muka duba ta ɓangaren tsaro, ana iya cewa an san Amerika ne kamar wata ƙasa ce wadda idan ana maganar tsaro sai a ce ai baka isa ka je Amerika kai kaza ba. To kenan yanzu kuma sai ga wani yunkuri da aka kai an so a harbe shi ma a wurin a kashe shi. Kenan yanzu mu 'yan Afirka muna iya cewa ba komai na mu iya hangawa mu ɗauka a matsayin komai Amerika ta fi mu, komai a ce ba zai yi a Amerika ba kenan ko?
Ai shi ne abin da na gaya maka. Kar mu yadda mu mai da kanmu ƙauyawa. Mu wayayyu ne, muna da al'ada, muna da addini, muna da tsari. Rashin tsaro da ka gani a Najeriya, can ma akwai. Ina ga can ma mutane sun fi samun bindigogi da makamai na jima juna fiye da nan Najeriya. Saboda haka wannan ni dai abin da nake gani shine ya sa 'yan Najeriya, musamman manyan 'yan siyasan mu, su waye, su san cewa idan muna yin abu kawai mu neman ma kanmu mafita, kar mu je muna hange-hange. Wannan kawai shine shawarar da zan bamu.
Bari mu ɗauka wannan labarin shi ma inda na ga ya karaɗe shafukan jaridunmu, inda ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya wato NANS ta shaidawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa tsadan man fetur da ake fama da shi a Najeriya ya ta'azzara. Kuma a cikin bayanin su na ji suna cewa ai janye tallafin man fetur da aka yi ma ake cewa Najeriya ta samu man fetur ya wadata kuma za a samu kuɗaɗen shiga, suka ce kamar bai yi ma 'yan ƙasan komai ba illa ya jefa 'yan ƙasan ne a cikin wahalhalu. Duba da yanzu ma an ƙara gani yanzu babban birnin tarayya Abuja an ga ana tsadan mai, ga layuka a gidan mai. Balantana kuma ka koma yankin arewa maso yamma da yankin arewa maso gabas da arewa gabaki ɗaya. Jihohi da dama in ka shiga yanzu za ka ga gidajen man su layi ne sosai. Me za ka ce akan wannan kiran da ɗalibai suka yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Wato gaskiya ni tun farko maganan tallafin mai, bai kamata ana tallafin mai a Najeriya ba. Kamata ya yi man nan a ƙasa yake a Najeriya, Allah ya zuba shi. A ɗebe shi, a tace shi, a tura gidajen mai. Ba a tura mai wata ƙasa a je a tace shi sai a zo a ce maka wai an dawo da shi, wai an maka tallafi. Me aka tallafa maka? Ba a maka tallafi ba.
To amma kuma yanzu ai da aka janye tallafin, gashi kuma matatun mu ba a gyara ba.
To laifin waye?
To muna iya ɗaura shi akan gwamnati kenan ko yaya? Saboda ai su waye suke da alhakin gyaran gidan man?
Yanzu idan ɗakinka yana yoyo a gidanka, ai ba za ka ɗora wani laifin rashin gyara rufin ɗakinka ba. Kanka za ka ɗora wa laifi. Idan matatun mai na gwamnatin Najeriya ba sa aiki, laifin gwamnatin Najeriya ne. Shugaban ƙasa ya sani, ministan mai ya sani, shugaban ma'aikatar mai ta ƙasa, kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya sani. Mu abin da muka sani shine duk abin da bai gyaru ba a harkar mai, daga shugaban ƙasa zuwa minista zuwa NNPCL zuwa Senate zuwa majalisar ƙasa, laifinsu muke gani. Babu wani ɓoye-ɓoye da za a yi. Waɗanda suke refinery ke aiki a ƙasashen da ake zuwa a tace mai a kawo, mutane ke yi. Refinery da yake a Najeriya na gwamnati, mutane ke kula da shi. Ai mutum bai fi mutum ba, jar fata ba ta fi baƙar fata ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Dangote ya gina refinery a matsayinsa na ɗan kasuwa. Sai aka ce wai ba za a ba shi mai ba. Ya je ƙasar waje ya siyo mai, ya siyo da dala, ya siyo da tsada, ya zo ya kawo. Yanzu kai za ka iya ka yi noma A gonarka, ka girbe masara, ka surfa ta, ka yi garin tuwo, kana da kuka, kana da kuɓewa, kana da tumatir, kana da daddawa, kana da komi. Sai a ce ai kai baka iya dafa abinci ba, sai wasu su karɓa ka ba su. Idan ka ba su, sai su je su dafa abinci, sai ka ɗau iyalinka sai ku je shagon sai da abincinsa sai ku saya. Abincin da bai kamata ku kashe ₦1,000 ba, sai ku saye shi a 7,000. Wannan wani irin tsari ne? Wannan shi ne ake kira ciniki gaba tsada baya. Me yasa in matatun mai na gwamnatin tarayya ba za su yi aiki ba, da Dangote ya yi nasa, me yasa za a hana shi mai? Me yasa?
Wannan wani ayar tambaya ne.
Wannan tambayar muna yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna yi wa ministan mai, muna yi ma kamfanin NNPC, NNPCL. Su ne za su zo su ansa. Babu mai hankali ko kuma wani masanin tattalin arziki da zai iya kawo maka hujja ta ilimi ko ta hankali akan wannan abu. Mu a ganin wahalar da muke sha a Najeriya na maganan mai, in gwamnati ta so za a gyara, in gwamnati ba ta so ba, ba za a gyara ba. Wallahi ba matsala ba ce mai wahala.
Amma akwai wani magana da na ji suke yi cewa ai saboda ambaliyar ruwan da aka samu ne a cikin jihar Kogi yana daga cikin abin da ya kawo tsaiko na man fetur da ya kasa shigowa arewacin Najeriya.
In tambaye ka mana.
Na'am, ina ji.
Lokacin da aka cire tallafin mai kuma ambaliyar ruwa ne ya kawo wannan? Wace shekara ce aka yi wata 6 a Najeriya daga shekara 10 baya zuwa yanzu da ba a yi matsalar mai ba? A'a, kai ina tambayar ka, akwai shekarar da ka sani?
Gaskiya ina iya cewa dai ban san lokacin ba.
Amma dai a sanin ka kowane shekara ba a wata 6 sai an shiga matsalar mai.
Sosai.
To lokacin ma ambaliyar ruwa aka yi a Kogi duka?
Bi ma'ana ko suna ganin watakila zarge-zargen da aka kawo na yanzu saboda an ce an janye tallafin man fetur, to kuma an yi ƙoƙari an ga cewa matatan Dangote ta fara aiki, ana cewa za a ba su mai. To ba mamaki za ga ko shine suke ƙoƙarin domin su kare wancan ɓangaren, suke ganin to ai ga ambaliyar ruwa, ai sun ce saboda hatta ma ƙananan jiragen ruwa wanda ake ƙoƙarin sawa, su masu a ɓangaren hasashen yanayi su suka hana su cewa kada a sa wannan man nan a cikin ƙananan jirage da su fito saboda wasu abubuwa suna iya faruwa, kamar ruwan ambaliyar ruwa yana iya nutsewa da su waɗannan a jirage. Ba ka ganin wannan uzurin nasu wani mai ƙarfi ne a wannan ɓangaren?
Wato ita gwamnati tana da komi. Ni kullum ina faɗa, duk wanda yake ofisin gwamnati aka ba shi aiki na gwamnati ya yi, aka ba shi duk kariyar da aka ba shi, aka ce saman ma al'umma mafita ya gagara, to ya fita ya bar ofis ɗin. Akwai wasu za su yi. In ba za ka iya ba ka matsa, wasu su yi. Ko zaɓenka aka yi gwamna, ko zaɓenka aka yi ko minista aka baka appointment aka ɗauke ka, idan ba za ka iya ba, ka rubuta takardar barin aiki, ko sanata, ko ɗan majalisar tarayya, ko na jiha, ko local government chairman. Amma ka karɓi kayan al'umma ka riƙe, kuma ka zo kana ta cewa kana ta kawo matsala. An baka allowance mai kyau, an baka mota, an baka man fetur, an baka kuɗi wadatattu. Ba a son ma a ganka cikin wata matsala don kana yi ma al'umma aiki, kuma ka zo kana cewa aiki ba zai yiwu ba. Kamfanonin da suke masu zaman kansu, kamfanoni na kuɗi, masu neman riba suna iya aiki, kai gwamnati ba ka iya aiki. Me ya faru? Ka fahimce ni? Ba wai muna ƙin wane ko muna son wane ba. Duk wanda yake ofis ɗin gwamnati ya yi ma al'umma buƙatunsu a samu biyan buƙata. Amma yau a gaya maka waccar matsalar, gobe a gaya maka waccar matsalar, al'umma na cikin matsala, mutane na mutuwa, talauci ya yi yawa, rashin aikin yi ya yi yawa. Ɗan man fetur da za ku samu ku saya ku yi amfani da shi an cire tallafi. Bayan cire tallafin da aka yi kuma man babu shi. Ka san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu A bayanin da yake yi wasu lokuta yana nuna cewa yana son talaka. Yake faɗa da Turanci, "Let the poor breathe." Wato a bar talaka ya shaƙi iska. Amma an zo ana aikin sai mu ga an riƙe wuya, an toshe hanci.
Ai ka san akwai wani
Mu fa muna son shugaban ƙasa ya sani gaskiya ba ma shaƙan iska. Gaskiya. A hakikanin gaskiya, mu wanda suke kusa da shi su gaya masa, wallahi ni ɗin nan in ka san matsalolin tattalin arziki da nake gani na mutane da nawa, wallahi za ka tausaya mana.
Allah ka mana ɗauki. Allah ka mana ɗauki. Bari mu je kan wannan labarin shi kuma akan ƙananan hukumomi. Mun ga yadda dai gwamnatin tarayya ta yi da ta kotu ta yanke wannan hukunci da cewa a sake ma ƙananan hukumomi maransu domin kuɗin shigansu ya zamanto cewa a cikin asusunsu ne zai riƙa shiga, ba asusun ita gwamnatin jiha ba. Sai shi gwamnan, shugaban gwamnan gwamnoni, wato gwamna Abdulrazak na jihar Kwara, ya fito akwai wani bayanan da ya yi yake cewa wannan kamar su an sahale musu ne, kamar an cire musu wani nauyi ne. A cikin bayanin da yake yana cewa kamar yanzu ƙarin kuɗin mafi ƙanƙantar albashi da za a yi, kaga kenan ƙananan hukumomi su za su ringa biyan ma'aikatansu. Sannan akwai wani bayani da ya ƙara yi da cewa hatta sarakunan gargajiya wanda wannan ɗan kason da ake bayarwa idan dai wanda suke cikin ƙananan hukumomi ne su za su ringa biyan a wa'annan abin nan. Kana ganin yanzu wannan ƙoƙarin da aka yi da kuma su gwamnoni da suke ta wannan bayanan, ba ka ganin yanzu ƙananan hukumomi suna iya fuskantar wani ƙalubale nan gaba duba da biyan ƙanƙantar albashi da kuma ga wasu aikace-aikace daga ƙananan hukumomin kuma wanda sun daɗe su ba su fuskanci irin wannan matsalolin ba?
Ni na ji daɗi da yake shugaban gwamnoni, Gwamna Abdulrazak, shi ya faɗi wannan maganin cewa su suna madalla da wannan hukunci kotu cewa a riƙa biyan ƙananan hukumomi kuɗinsu zuwa akawun ɗinsu, ba akawun ɗin, ba asusun haɗin gwiwa ba asusun haɗin gwiwa na gwamnatin jiha ba. Dama can su ma shugabannin ƙananan hukumomi sun nuna suna buƙatar, sun fi son a riƙa biyan su kuɗinsu daga gwamnatin tarayya zuwa hannunsu. To kaga su gwamnoni suna son haka. Su shugabannin ƙananan hukumomi suna son haka. To a dama an san da haka, ai gwamnatin tarayya ba sai ta je kotu ba.
Amma ai kwanaki na kamar su ne suka da aka yi ƙoƙari kamar lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An yi yunƙurin raba wannan abu. Amma kuma sai na ga kamar su gwamnonin ne suka ƙi amincewa.
A'a, to yanzu dai tun da shugabansu ga abin da ya faɗa, ai sai mu yi amfani da wannan. Shugaban gwamnoni. Ni dama na ɗauka su gwamnoni za su ji ba daɗi ne. Cewa an rage musu wani ƙarfi, an rage musu wani fawa, an rage musu wani abu. To tun da shugaban gwamnoni Abdulrahman Abdulrazak ya fito ya faɗi wannan, ai kaga shikenan kawai ba a matsa wa kowa ba, ba a takura kowa ba. Su an rage musu wahala, su kuma shugabannin ƙananan hukumomi abin da suke so an ba su. Shikenan an yi wa kowa daidai.
Kenan kaga akwai wani maganganu da na ji kuma kamar 'yan majalisu suke magana a kai shi ma na dukkanin jihohin da ba su gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi ba, wanda dukkanin sun ba da kantomomi kamar jihohi guda 21 wanda duka sun ba da wato kantomomi ne. A cewar su sun ce kuɗaɗen shiga da za a bayar ma kar a ba su, lallai sai an gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. To amma yanzu kamar aka zo zaɓen ƙananan hukumomi, yanzu ana iya cewa an ware wato su local government, wato ƙananan hukumomi, su za su gudanar da zaɓukan su kenan kamar yadda aka ware musu cewa kuɗin su zai ringa shigowa cikin asusunsu ba tare da wato sahalewan, ba tare da cewa su jihohi sun sa hannu ba, za su zaɓen su kenan ba ruwan gwamna da sa musu hannu kenan ko?
A'a, to gwamnoni ma ai su ma ba su suke zaɓen su ba.
Eh, to amma ai mun san kwanaki a shekarun baya ai kaman gwamnoni za ka ga kaman ai jihohi daban-daban za ka ga sukan ɗauko ma kantoma ne su ɗaura a matsayin wanda suke so.
No, abin da nake so in jawo hankalinmu a nan. Wanda yake ƙaddamar da zaɓuɓɓuka na gwamnoni hukumar INEC ne ta ƙasa. Wanda Hukumar INEC ta ƙasa yanzu ba a bata damar yin zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi ba. In ana son abin ya yi tasiri sosai, sai a cire zaɓen ƙananan hukumomi daga
Jiha.
A'a, hukumomin zaɓe na jiha. Ai a jihar ba cewa aka yi gwamna ne zai yi ba, cewa aka yi hukumar zaɓe ta jiha. To, idan aka cire, ban san ko gwamnoni za su so wannan ko ba za su so ba, wannan wallahu a'lamu bi muradihi ala zalika. Idan suna so, in an yi doka an ce INEC ta yi zaɓen su, to abun zai fi sauƙi, kila su ma shugabannin ƙananan hukumomi sai a maida musu shekara 4. In an zo lokacin da za a yi zaɓen gwamna, za a yi zaɓen shugaban ƙasa, za a yi zaɓen sanatoci, za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. To wannan ma sai sun fi ƙara sakewa. Amma ni kawai inda na ji daɗi da gwamnoni suka nuna dama haka suke so. In kuma ba haka suke so ba, da sai su fito su faɗa. Tunda dai shugaban su ya yi wannan maganar, kaga shi kenan.
Al'umma za su iya cewa kamar idan yanzu an riga an ba ma an sake ma ƙananan hukumomi mara ta wajen shigan kuɗinsu zuwa asusunsu. Amma kuma idan ba a warware musu wannan matsala ta wajen zaɓe ba, kamar an kashe maciji ne ba a sare kai ba. Ya kake ganin wannan magana?
Eh, to tunda dai zaɓuɓɓukan su na hannun hukumar zaɓe ta jiha. Ƙila gwamna yana da ɗan hurumi a ciki. Amma abin da nake so mu gane, idan har haka ne, in har independence ake nema, ma'ana tsayuwa na kai, ita ma hukumar zaɓe ta ƙasa ya kamata a mata garan bawul. Saboda shugaban ƙasa shi yake da ikon ɗora shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Ka gane? Gwamna shi yake da ikon ɗora shugaban hukumar zaɓe na jiha. To ya kamata wannan ikon da shugaban ƙasa yake da shi na ɗora shugaban hukumar zaɓe na ƙasa a canza masa Ya fita daga hannunsa.
Ya fita daga hannun shi kenan.
Su ma gwamnoni, ɗora shugaban hukumar zaɓe na jiha ya fita daga hannunsu. Sai a fito da wani tsari yanda za a riƙa samun shugaban hukumar zaɓe na ƙasa akan wani tsari wanda zai nuna tsayuwa akan kai na hukumar zaɓe. Amma in ba haka ba, yadda kake ganin kamar shugaban ƙasa ya hana gwamnoni a ƙaddamar, hukumar zaɓe na jiha ƙaddamar da zaɓen ƙananan hukumomi, shi ma ya kamata a hana shi ƙaddamar da zaɓe na ƙasa baki ɗaya.
To masu kallon mu, na ga lokaci na ɗaga mana hannu, nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na sharhin jaridu. A madadin hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, sai kuma bakon namu Muhammad Pantami, wanda shi national secretary ne na Arewa Youth Network for the Best Society, wanda ya samu ya shigo mana wannan zauren. Muna fatan idan muka ƙara miƙo maka gauron gayyata mu, za ka shigo mana cikin wannan zauren.
A insha Allah.
To sai kuma ni Umar Salisu ya da na shirya na gabatar da shirin nake cewa mu haɗu a wani lokaci idan Allah ya kai mu. Bi salam.